Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamul muhajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A jama'a masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a wani karo a kan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. To alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. A wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV wuri ne wanda muka saba yin bayani game da wasu fa'idoji da kuma wasu asrar wanda mukan ainihin gabatar musamman ga 'yan uwa domin a sami daman saurara, a ƙaru, a kuma fa'idantu da waɗannan fa'idoji da muke ainihin yin bayani domin a sami nasara da kuma alkhairai daban-daban waɗanda insha Allahu rabbi na san waɗanda suke bibiyan mu tuni sun riga sun ga irin fa'idojin da muke ainihin bayarwa kuma suke amfanuwa, suke ƙaruwa, ake ainihin fa'idantuwa da su. To alhamdulillah, masha Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. Yau insha Allahu rabbi za mu yi ƙoƙari mu ɗora akan karatunmu a kashi na huɗu game da abin da ya shafi ilimin falaki. Duk da mun sha yin bayani game da shi wannan wuri na YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, wuri ne wanda ya saba yin bayani game da abin da ya shafi wato fa'idoji da tsirrai da ainihin wato ganyayyaki da furanni da saiwoyi da kauciccika. Sannan mukan yi ƙoƙarin kallon wasu fa'idoji da suke da alaƙa da ayoyin Alƙur'ani da ma iya cewa a wato sauka ta Alƙur'ani ga baki ɗaya da surorin Alƙur'ani da kuma fannin da ya shafi sunayen Allah, Asma'illahi husna. Baya ga nan kuma akwai fannin da ya shafi a ma iya cewa ilimin falaki, wato ilimin astronomy, da kuma abin da ya shafi wato ma iya cewa ilimin tanjim, wato astrology kenan. To duk dai mukan ƙoƙarin gabatar da fannoni daban-daban game da abin da ya shafi ilimin muka waɗanda suke da matuƙar tasiri da amfani a rayuwa, waɗanda za su taimake ka ko su taimake ki insha Allahu rabbi. Muna kuma godiya sosai da ɗimbin al'ummar da suke tare da mu, inda har wasu suke ainihin kira, suke ainihin tabbatar mana da sun jaraba wasu fa'idoji da muka ba da, musamman waɗanda sukan turo mana da saƙo ta lambar wayar da muka saba bayarwa, da ma a waɗanda suke subscribing, da waɗanda suke liking, da waɗanda suke comment, da waɗanda suke sharing, duka muna godiya sosai. Sannan lambar mu ta shafinmu na WhatsApp wanda muka saba amfani da ita ta WhatsApp da Telegram, lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana +234 81 33 33 22 89. Ita ce lambar da muke amfani da ita ta shafinmu na WhatsApp da kuma a Telegram gabaki ɗaya. To alhamdulillah, a kashi na farko mun yi bayani game da abin da ya shafi mun ɗauko game da fannin da ya shafi ilimin falaki, a inda muka yi magana akan huruful hija'iyya guda 28 da kuma adadinsu da kowane harafi ke ɗauka, kamar tun daga akan alifi yana ɗaukar ɗaya, ba'un tana ɗaukar biyu, jimun tana ɗaukar uku, dalun yana ɗaukar huɗu, ha'un ha babba tana ɗaukar biyar, har dai zuwa ƙarshen waɗannan harfa guda 28. Duk mun yi bayani game da adadinsu. Sannan muka zo muka yi magana game da abin da ya shafi wato harfa na bambanci da muke da su tsakanin masharik da magarib. Muka yi magana akan masharik da magarib, kowanne ga inda harfan nan guda shida suka bambanta. Wato harfan nan guda shida su ne sinun da kuma wato shinun, sai kuma sadin, sai dadun, sannan sai wato za'un, sai kuma gainun. Waɗannan su ne harfa guda shida da aka samu bambancin ɗaukar adadi abin da ya shafi gabas da kuma magarib, ma'ana yamma kenan. Sannan mun faɗi kowanne a inda ake aiki da shi.
Sannan muka zo muka bayani game da ɗabi'u na huruful hija'iyya, kowane harfan nan guda 28 ga ɗabi'unsu na nari, hawa'i, ma'i, turabi. Muka yi maganan bakwai bakwai. Sannan muka zo muka yi magana akan manazil, ma'ana masaukai na rana da wata. Su kansu waɗannan ainihin huruful, ma'ana harfa, kowane harfi yana da munzila guda ɗaya. Kamar yadda muke da harfa guda 28, to kuma muna da munziloli guda 28. Saboda haka ne a yau za mu ɗora insha Allahu rabbi a kashi na huɗu. Idan dai masu bibiyar mu suna ci gaba da bibiya a kashi na ɗaya da na biyu da na uku, sun fahimci inda muka tsaya a kashi na uku. To a kashi na huɗu za mu ɗora, kuma za mu ɗora ne akan fannin da ya shafi wato ilimi na lissafi bugu, yadda ake fitar da alƙalima ko ake fitar da lissafi bugu, wanda mun riga mun sani a ainihin boko akwai abin da ake cema maths, ma'ana ko dai times, ma'ana sau, ko divide by, ma'ana rabawa, ko kuma abin da ya shafi minus, cirewa, ko kuma abin da ya shafi plus, wato tarawa. To haka shi ma fannin Islamic musulunci, musamman ɓangaren da ya shafi hisabi, wanda Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani: huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Allah ya ce adada sinina wal hisab, ma'ana domin ku san adadin shekaru, adadin sinina wal hisab, domin ku san adadin shekaru da kuma lissafi. Shine yasa Allah ya kaddara ma rana da wata masaukai, ma'ana manazil, munzuloli kenan guda 28. To saboda haka lissafi yana daga ciki abin da yake a musulunci, kuma a musulunci ya zo da lissafi. Ƙur'ani ya yi maganar lissafi, har ma Allah ya ce da rana da wata suna tafiya ne akan lissafi, a shamsu wal qamar bi husban. Saboda haka za mu kalli yadda shekaru aru aru, za ka kalli malamai na zaure da tije tsofaffi inda ake karantar da fiqihu, zaure na ilimi, za a samu waɗanda suke karantar da abin da ya shafi ilimin rabon gado, wanda ilimin rabon gado fara'ili kenan ba yiwuwa sai da ilimin lissafi, ma'ana sai da ilimin hisabi. Shi yasa wani littafi da ake ce mishi Bakan Damiya, akan kuma kira shi da Gangar Wa'azu, wanda zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo Mujaddadi suka yi ƙoƙari, manyan malamai suka haɗu aka rubuta wani littafin a matsayin waƙe, wanda aka rubuta shi da Hausar Ajami. To a cikin littafin akwai fasali fasali. A cikin fasalin Malam Dan Abdulra'uf ya yi bayanin zuwa gaba za a yi ƙaranci ko kuma fataucin neman malama, ma'ana za a fita neman wasu malamai waɗanda daga cikin rukunai na malamai daban-daban, waɗannan malaman su ne za su fi tsada, za su fi wahala, ma'ana za su fi tsada wurin samun su, ma'ana za su yi ƙaranci. Saboda abin da suke ɗauke da shi ɗin zai zama ba kowa Allah ya sanar da shi ɗin ba, ko kuma ko ba kowa Allah ke ba ba. Daga cikin waɗannan malaman akwai malaman da suka kawo shine masana ilimin fara'ili, ma'ana ilimin abin da ya shafi rabon gado. Sannan akwai masana ilimin hisabi. Kamar yadda na ce, dole sai kana da ilimin lissafi za ka iya raba gado da kuma sauran wasu hukunce-hukunce da suke da alaƙa da shi wannan rabe-raben na lissafi ne. Sannan kuma ilimin hisabi shine dole sai da shi ake gane sanin tafiyar rana da wata da lokutan sallah da duk wasu al'amura da suka shafi wata da duk wani al'amura da ya shafi rana. Akwai ibadu waɗanda dole sai da su ake fahimtar, sai da ilimin hisabi ake fahimtar waɗannan ibadun har a iya aiwatar da su. Sannan kuma har ila yau, a baya ga masana ilimin hisabi da masana ilimin rabon gado, to akwai mahaddata alƙur'ani. Baya ga mahaddata alƙur'ani kuma akwai waɗanda suke su kuma a masana tauhidi ne, ma'ana waɗanda Allah ya sanar da su ilimin tauhidi. To saboda haka waɗannan fannoni fannoni ne wanda suke da ba kowa Allah ke sanar da shi ba, kuma fanni ne waɗanda suke da wahalan gaske sai kaɗan daga cikin malamai waɗanda Allah yakan iya sanar da su. Sannan kuma a ƙarshen duniya, kamar yadda shi wani littafin mai Bakan Damiya Gangar Wa'azu suka yi bayani, manyan malamai da Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu duk sun ka kawo a waƙe, sun yi bayani game da waɗannan abubuwa. To a yau insha Allah rabbi za mu fara ne game da abin da ya shafi bugu lissafi, yadda za ka iya fitar da lissafi ba tare da abin da ya shafi ko da a ce na'ura ta kakileto ko wani abin lissafi ba, yadda ake ainihin bugu a ƙasa ake fitarwa. Wanda wannan hanyar ce ta yadda za a ba da wani ismi a ce a buga shi a ƙasa, ma'ana akan allon ƙasa ko kuma a ƙasa. Wannan ismin zai iya ɗaukar la ilaha illallah ne, ko salatin annabi ne, ko istighfari ne, Ko kuma ahamun sakakun hala'un yasu ne ahamun, akwai su da yawa, irin su zayyu gubbari, wato akwai kuma irin su minka judi izin, akwai ahamun dafaru, ga sunan dai ahamun din daban-daban, duka akan buga su a ƙasa, ko irin su yau fa da kazo da dai sauran irin su alifin tafarida. To dole sai mutum yana da ilimin lissafi, ilimin bugu, sannan zai iya buga waɗannan irin su sunayen Allah Wahabu, irin su Latifu, irin su Fattahu, irin su Hayyun Qayyum da dai sauransu, da irin su sunan Allah Samadu, As-Samadu da sauransu. To za mu fara shiga a rukuni mataki na farko, ɓangaren abin da ya shafi bugu, wanda za mu ga yaya ake bugawa, ake fitar da lissafi a ƙa'ida ta ilimin hisabi. To da farko za ka sa farko bugu yana farawa da biyu ne, ma'ana za ka sa ba. A baya mun yi magana biyu tana a adadin biyu wanda yake ɗaukar biyu shine ba'un. To in ka sa biyu kamar ka sa ba ce, sai ka ƙara sa biyu a ƙasanta. Duk wanda ka fara sawa a sama shi ake ce masa ɗira, wanda ka sa a ƙasan shi shi ake kira da kulki. Duk harafin da ka fara sawa a sama sunan wannan harafin suɗira. Duk harfan da ka fara sawa a ƙasa sunan waɗannan harfan kulki. In harafi ɗaya ne, in ma harafin ya wuce haka. Haka a saman in harafi ɗaya ne, in ma harafin ya wuce haka, ana kiransa suɗira. To saboda haka kulki shi ke bugun suɗira. To sai ka ce biyu ta bigi biyu. To a baya mun faɗi cewar a biyu ɗin nan ba'un ce. Sannan sai ka ce ba ta bigi ba, kamar ka ce a ba'un ta ɗauri ba, ma'ana sai ka ce baba dun. Saboda in ka ce biyu ta bigi biyu, kamar ka ce 2 times 2 ne, so abinda zai baka 4. To idan ka ce biyu sau biyu, to kamar ka ce ba'un ta ɗauri ba'un, ma'ana ba ta ɗauri ba, kaga za ka ce babba, ma'ana kamar ka ce 2 times kenan, shine baba. To idan ka ce menene amsar 4, huɗu kenan. To menene dun? Dal ne, sai ka ce baba dun, an samu huɗu kenan. Haka ake bugu. Sannan idan ka ƙara zuwa mataki na gaba, sai ka sa uku siɗira, sai ka sa kulki biyu, da biyu ake bugu har a kai ƙarshe. Sai ka ce biyu ta bugi uku. To ukun nan mai harafin uku a baya da muka karatu shine jimu, biyun nan ita ce ba. To sai ka ce ba ta bugi jim, sai ka ce baja wun. Me yasa ya zama bajawun? Saboda wun ɗin nan wawun ce, wau ce, shida ce. A baya mun yi bayani wau tana ɗaukar adadi shida. Sannan sai ka dawo ka ce, sai ka sa huɗu, sai ka ce ba ta ɗauri dal, ma'ana 2 times 4. Sai ka ce bada, ma'ana biyun nan in ta bugi huɗu, sai ka ce bada, amsar sai zama hun, bada hun, ma'ana biyu sau huɗu takwas kenan, bada hun. Haka ake fitarwa. Sannan sai ka zo ka ƙarasa a biyar, sai ka ce biyu ta bigi biyar, sai ka ce baha yun, an sami 10. Saboda idan ka ce baha biyu times 5, ba ɗin ita ce biyu ɗin ita ce ba, ha ɗin ita ce biyar, sai ka ce baha yun, an samu 10 kenan. Yun ɗin kuma ya'un ce, ita ce 10. Duk waɗanda suka bibiyo mu a kashi na farko za su fahimci cewar a duk mun riga mun yi bayani game da abin da ya shafi waɗannan a adadin dukan da sauransu a gabaki ɗaya. Sannan idan muka kalli, in muka je gaba, sai mu ɗauki wato shida. Idan muka sa shida, sai mu ce biyu sau shida ita ce za ta ba mu 12. Biyu sau shida za ta ba da 12. Sannan ba ɗin ita ce biyu. Sannan sai ya ɗin ita ce, za mu iya cewa wato biyu, wau ɗin ita ce shida, wawun ita ce shida, sai ba'un ita ce biyu, sai a ce baubiya. Baubiya ita ce abin da ya shafi a ma iya cewa wato biyu sau shida 12 kenan. Biyu sau shida zai ba da 12, saboda ba'un idan ta ɗauri wawun zai ba da bau, sai ka ce bi ya. Bi ɗin ita ce biyu, ya ɗin ita ce 10, 16, 12 kenan. Sannan sai mu ɗauki bakwai, sai mu ce biyu sau bakwai sai ya zama bazdi ya.
Saboda ba ta bugi zaira. Zaira a baya mun ce bakwai ne, biyu sau bakwai shine zai zama basdiya, 14 kenan. Sannan sai mu zo a basdi, d ɗin da muka faɗi shine dalu, ya ɗin ita ce 10. Sannan sai mu zo mu sa a takwas, sai mu ce biyu sau ainihin takwas sai zama 16. Bahawi ya, bahawi ya, ma'ana 16 kenan. Biyu sau takwas 16 kenan. Wannan shine adadin da zai bamu 16, biyu sau takwas, saboda baha ma'ana biyu sai ka ɗaura ha ƙarami shine zai baka kamar ka ce 2 times 8 sai zama baha. Wi ɗin ita ce shida, ya ɗin ita ce 10, sai ya zama bahawiya. Sannan sai ka sa tara. Idan aka sa tara sai a ce biyu sau tara sai ya zama a baɗa hiya, baɗa hiya, ma'ana 18 kenan. Baɗa hiya 18 kenan, saboda biyu idan ta ɗauri ɗa'un zai zama baɗa, sai kuma ka ce hi ɗin ita ce takwas, ya ɗin ita ce 10, baɗa hi ya kenan. Sannan sai ka ɗauki a ma iya cewa 10. Idan ka sa 10 sai ka bige ta da biyu, sai ka ce biyu sau 10, sai ka ce bai kum, bai kum, saboda ba'un biyu ita ce ta ɗauri ya'un. To kun ɗin kuma shine 20, kaulasan kenan. Kafin a baya mun yi magana, kafin yana ɗaukar adadi 20 ne, sai ka ce bai kum 20 kenan, ma'ana biyu sau 10 20 kenan. Saboda haka za mu takaita a nan, insha Allahu rabbi a kashi na biyar za mu ɗora game da abin da ya shafi bugu da lissafi da muke fitarwa a kan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa. A ci gaba dai da kasancewa tare da mu a hankali, insha Allahu rabbi za a fahimci abubuwa da dama masu girman gaske muhimmai, wanda zai zama na ƙaruwa, na fa'idantuwa, na ilmantuwa, musamman ma fannin da ya shafi ilimin hisabi, ilimin lissafi da wasu asrar da wasu fa'idoji masu girman gaske da wasu ilimummuka daban-daban irin su ilimin ramli da fassarar mafarki da irin su wato ilimin tanjim da dai wasu fannoni na ilimi na al'ada na Bahaushe a ƙasar Hausa, duk a wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV za a riƙa gabatar muku da su. Sannan muna godiya ga waɗanda suke ainihin a kasancewa tare da mu musamman akan lambar wayar nan tamu ta 081333322 sai 89, ma'ana +2348133332289. Godiya ta musamman ga waɗanda suke ƙoƙarin danna subscribing da kuma sharing da alamar ƙararrawa. Masha Allah, Allah tabbatar mana da alkhairinsa. Gwani Mai Ismi TV nike mana addu'a da fatan alkhairi, da fatan kuma a ci gaba da kasancewa tare da mu, kuma a yi ƙoƙari a yi subscribe, a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanya haka zai baka dama ko ya baki dama duk sanda muka saki wani sirri ko wata fa'ida za a sanar da kai ko a sanar da ke. Masha Allah, alhamdulillah.